Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta yi gogayya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kan ɗan wasan bayan Manchester United da Portugal Diogo Dalot idan ɗan wasan mai shekaru 25 ya nuna alamun barin Old Trafford. To nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na son ɗaukar ɗan wasan Liverpool Alexander-Arnold mai shekaru 26 a matsayin kyauta. Arsenal da Chelsea da Liverpool da kuma Tottenham na cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan gefe na ƙasar Spaniya Nico Williams mai shekaru 22. Liverpool na shirin miƙa tayin fam miliyan 91 kan 'yan wasa biyu a watan Janairu: ɗan wasan baya na Bournemouth Milos Kerkez mai shekaru 21 da kuma ɗan wasan tsakiya na Real Sociedad Martin Zubimendi mai shekaru 25. A nan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na nazari kan ɗan wasan gaba na Newcastle United da Sweden Alexander Isak mai shekaru 25. Ita ma Manchester United ta bayyana sha'awar sayan ɗan wasan baya na RB Leipzig da Jamus David Raum mai shekaru 26 da kuma ɗan wasan gaban Juventus da Turkiya Kenan Yildiz mai shekaru 19. A nan ma Manchester United ta tuntuɓi ɗan wasan baya na ƙasar Canada Alphonso Davies domin ganin yiwuwar komawarsa ƙungiyar ta Manchester United bayan da kwantiraginsa da Bayern Munich zai ƙare a kaka mai zuwa. Ɗan wasan Ivory Coast Amad Diallo mai shekaru 22 na iya barin Manchester United a watan Janairu sakamakon rashin cimma yarjejeniya da ƙungiyar ta Manchester United. To anan ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham da Manchester City da Chelsea suna da rubun ɗaukar ɗan wasan tsakiya na AC Milan da Netherlands Tijjani Reijnders mai shekaru 26. Tsohon kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus da AC Milan Allegri na cikin waɗanda ka iya zama sabbin kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham idan ƙungiyar ta kori Julen Lopetegui.